Na manzo tuta ta Husaini za a canzo, labbaika rasulillahi manzo, Maulana Zakzaki ya zai zo, muminai wasu har sun iso, kwatsam sai ga sojoji sun zo, da muggan makamai sun kazo, Husainiya baqiyatullah.
Husainiya, Husainiya, Husainiya baqiyatullah.
A ranar babu tausayawa, mata yara ba sa ragawa, suna ta kisa suna ɗagawa, gini na ko suna bajewa, suna yin izgili da cewa yau shi'a ta zaman tagawa, suna sassata kayan cikin na Husainiya baqiyatullah.
Husainiya, Husainiya, Husainiya baqiyatullah.
Husainiya, Husainiya, Husainiya baqiyatullah.
Husainiya, Husainiya, Husainiya baqiyatullah.
Rayuwar mu.
To ka buɗe Alƙur'ani, kamar kuna zance da Allah ta'ala ne. An gane aiko? Saboda haka neman ilimin Alƙur'ani lokaci guda kuma watan azumi wata ne wanda za a sake dagewa, a sake nacewa wajen aiki da shi Alƙur'ani. Wata ne wanda za mu yi nazari cewa Alƙur'anin nan, mafificin zancen nan, mafificin littafin nan, zancen Allah ɗin nan wanda ya saukar da shi a watan Ramadana, to muna aiki da shi, muna aiki da shi a ɗaiɗaikunmu. Ma'ana shari'a Alƙur'ani ita ce take hukunta mu a al'umma. Idan ita ce falillahi alhamdu, in ba ita ba ce to wata ne na muzabara, mu ƙara ƙoƙari wajen ƙoƙarin cewa Alƙur'ani shine zai yi hukunci a kanmu. Ina fata an lura ko? Wata ne wato ainihin na 'yan gwagwarmaya, wata ne wanda za ka sabunta, ka wasa zuciyarka akan gwagwarmaya, ka gane cewa har yanzu akwai gagarumin aiki a gabanka na wajibcin cewa sai fa kayan aiki da Alƙur'ani. Shi fa aiki da Alƙur'anin nan ba wai zaɓi ba ne, ba optional ba ne, ba cewa aka yi ga Alƙur'ani nan Allah ya saukan muku, in kun ga dama ku yi aiki da shi za ku amfana, in kuma ba ku ga dama ba zamani ya canza muku, to shikenan ku yi aiki da wani abin da ba shi ba, ko constitution ko wani abu daban, ko tsarin America ko na Isra'ila. Ba haka ba ne abin. Allah ta'ala ya saukar da Alƙur'anin nan ne saboda mu karanta shi, saboda mu fahimce shi, kuma saboda mu aiki da shi. To in ko da kai a kankin kanka kai kaɗai kana aiki da shi, to saura kuma fafutukar aiki da shi a al'umma gaba ɗaya. Da Allah an fahimta? Idan fa mutum baya aiki da Alƙur'ani a rayuwarsa, ko al'ummar da kake ciki ba ta aiki da Alƙur'ani, to abin da zai faru shine ranar gobe kiyama Alƙur'ani zai yi ƙararka. Alƙur'ani shine maceci, ko ba haka ba ne? Zai yi ceto. Ya zo a ruwaya cewa a ranar gobe kiyama Alƙur'ani zai jagoranci waɗansu mutane ya cece su, ya shige gaba suna bin sa. Duk wani checkpoint na mala'iku, ba na jami'an tsaron garinku ba, na mala'iku. To da an ga Alƙur'ani a gaba sai a kauce kawai, sai a ce ku gafara, ai ga Alƙur'ani ne, shine sai duk sai ya ja ku sai aljanna. Sa'annan kuma akwai waɗanda Alƙur'ani zai koro su zuwa wuta, su kuma zai sawo su a gaba ne, yana cewa ku fice ku tafi, yana kora su. Kaga yaya malam, mala'iku suna taimaka masa sai wuta. Wato in ma dai Alƙur'ani ya zama limaminka, in ma kuma ya zama mai koro ka. Allah ya kiyashe mu. To kaga wannan watan na Ramadan wata ne na fafutukar ganin an yi aiki da Alƙur'ani. Kan alura fa ina cewa wata ne na yawan karatun Alƙur'ani, sannan wata ne na ƙoƙarin sanin ko fahimtar ilimin Alƙur'ani. Ka rinka ƙoƙari kana neman sanin ilimin Alƙur'ani. Shi yasa ma ake yawan tafsiri a wannan watan, ko watan tafsirin Alƙur'ani ne. Ba dan wayannan azzalumai sun kama mana jagora ba, to kaga da sai ya zama kan cewa kullum muna zuwa Zariya muna sauraron Allama Sayyid Ibrahim Zakzaki, ko ba haka ba? Da yanzu muna sauraron sa, amma sun mana wannan asara. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah, kamar yadda suka zalunce mu ɗin nan, Allah muna roƙon ka gaggauta saka mana. Allah ka gaggauta ɗaukan mana fansa. Allah kai mana maganin su. To Amma duk da haka cikin taimakon Allah sai ya zama na kan cewa duk tafsiran da Allama Sayyid Ibrahim Zakzaki yake dama ana recording, ana coverage, ko ba haka ba? Ana naɗa, ko ba haka ba? Ana naɗar su, ko dai ka same su a audio ko kuma ka same su a video. Zakzaki, ka gane ai, ta hanyar video. Wajil farajahum, wato ta hanyar bidiyo kenan. Wato kaga azzalumai, Allah wadaranku, sun mana keta, amma ketar ta koma kansu. Sun tsare malam Zakzaki wai dan mu daina jin shiryarsa, sun tsare shi saboda mu daina jin muryarsa, sun tsare shi saboda mu daina jin tafsirinsa. To ta Allah ba tasu ba. Tafsiran malam suna nan ko dai a audio ko kuma a bidiyo. Shi yasa ma a nan Kano da sauran gurare muka zaɓi cewa to yanzu tafsirin malam za mu rinka ji kai tsaye. Me zai hana ba za mu yi wannan zaɓin ba kuwa? Alhalin muna so mu ji, muna so wato ainihin mu ji saƙon malam, muna so mu ji fikirar malam, muna so mu ji tunanin malam. Wane ne zai iya bayanin malam tamkar yadda shi da kansa zai bayanin kansa? To tun daga bayanan nasa a naɗe ba sai mu saurara mu ji ba? Kuma muna so mu ga kyakkyawar fuskar nan ta malam, fuskar nan mai haske da walwali ta malam, fuskar nan wadda take kyalli da walwalin imani. To tun da zai iya yiwa mu ganta a sikirin, don me ba za mu ganta ba? Har ila yau kuma, wato ka san cewa in kana sauraron malam, sauraron Allama Sayyid Ibrahim Zakzaki, zukata za su rayu. A ci gaba da Ibrahim Zakzaki, ɗabi'u za su gyaru. A ci gaba da sauraron Allama Sayyid Ibrahim Zakzaki, za a samu kusanci zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Ka gane ai ko? To shi yasa muka zaɓi cewa tafsirin mu zai zama na kan cewa Allama Sayyid Ibrahim Zakzaki shine zai dinka mana wato a wannan gari mai albarka. Har ila yau kuma yana da kyau 'yan uwa su sani, wato taruwa a taru guri ɗaya ana yin wani abin kirki, to ya fi mutum ya ware wannan abin kirkin shi kaɗai, kamar yadda na faɗa a baya. Tambaya, sauraron malam ko kallon bidiyon malam na tafsiri ne ko na Nahjul Balaga ne ko na sauraron bayanansa, abin kirki ne ko ba abin kirki ba ne? To idan muka taron muna yin sa, kaga ba mun yi abin kirki a jam'i ba kenan? To kaga ashe abin kirkin mu ya ƙara samun wani tagomashi. Ina fata idan mutum yana bibiyar tarihi to zai gane cewa abin da azzalumai suke so da kama jagora shine wai mu manta da shi. Sai a waye gari ma mun daina tunanin malam Zakzaki, mun manta da shi. Wasu ma su fara manta fuska. To ina daga cikin makircin azzalumai mu fara mantawa da malam Zakzaki. To kuwa na'am, ƙarya suke yi, amma idan ya zama na ba ma sauraron malam Zakzaki, ba ma kallon bidiyon tafsirinsa, don Allah ba za mu iya mantawa da shi din ba? Sai a iya mantawa da shi, ko kuma a manta da fikirarsa. Wata rana ka zo ka ce wa mutum ai malam ya ce kaza kaza kaza, ya ce gafara malam kaza kaza, ni ba ruwana nan bai, saboda bai san magana malam din ba, bai san magana malam din ba. Ka san wanda ya san magana malam, da an faɗi magana an ta malam ce yana iya ganewa ko? Ka gane, da an faɗi magana in mutum ya san maganar malam, in yana sauraron maganar malam. Ni dai wallahi ina da wannan ɗabi'ar, in aka ce malam ya ce kaza, in ya faɗa ko ba a gabana ya faɗa ba, zan ji ta yi kama da maganar malam. Ka gane ai. To yawan jin maganar malam, yawan sauraron malam shine yake jawo ka zama haka. Amma idan kana baya baya da sauraron malam, wata rana za a zo a ce maka malam ya ce kaza, sai ka ƙaryata. Mutum bai halaka ba? Ko mutum ya yi izgili da wannan maganar, mutum bai halaka ba? Ko a ce maka malam ya ce akwai 'yan likimo cikin 'yan uwa, kuma akwai masu motsi, sai kai dariya ka ce ai su ku ne 'yan likimoniya din, ku ne 'yan likimoniya din. Kaga yana izgili da maganar malam kenan ko? Saboda bai san maganar malam ba, mai yiwa.
Saboda haka bai damu da ya izgili da maganar malam ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga an halaka kenan ko ba haka ba? To abin da yake jawo wannan rashin sauraron malami, an fara mantar da kai jagora. Dama kuma hikimar su kenan na tsare Allama Sayyid Zakzaki. Bari na ba da misali akan wannan. Ai tunaninsa muna jin fikirarsa, muna ji daga bakinsa. To shi yasa muka fara wannan tafsirin. A abin da yasa nake nanata wannan saboda muna so ƴan uwa su dinka halarta, muna so ƴan uwa su dinka zuwa, domin mun lura cewa jahiliya ba ta so, jahiliya ba ta son wannan tafsirin da wato ainihin muke sawa a Husainiya muna gani. Ba ta so, wallahi ba ta so. Kuma sun fara ɗaukan matakai wanda za su hana. Daga cikin matakan suna yaɗa cewa wurin tafsirin ma ba zaman lafiya, kar ku je ba zaman lafiya ma. Ka gane ai, suna ta yaɗa wannan. An ji wani yana faɗan wannan maganar, shi ma yana cewa ya taɓa zuwa, ice na daina zuwa, zuwa zaman lafiya. Kaga daga jin wannan muryarsa an san. Har nake cewa, nace ah, kaddara ma ya ga ana faɗa, ya ga ana dukan wani a wurin tafsirin nan, sai ya daina zuwa yana sauraron Allama Sayyid Ibrahim Zakzaki. To in tambaye shi mana, ba yana zuwa kasuwa ba? Kasuwa ba a yin yamutsi, ba a yin faɗa, ba barayi, to me yasa bai daina zuwa kasuwa ba? Kaga hujjar shirme kenan ko ba haka ba? Kuma duk wanda ya je, na'am haka ne, akwai wani dan uwa daga cikin Ansaru Zakzaki yana aiki abin nan. Yan Ansaru Zakzaki kamar yadda kuka sani yan uwa ne, kuma mun san da su, mun san da aikin su, kuma Allah ya musu albarka. To wani yana aiki a Husainiya, wani ya zo ya shaƙe shi, ya ta dukansa har sai da ya sumar da shi, ya rinka taka kansa. Ba wani ba ne wannan dan uwan da aka doka, Muhammad ne, dan Shahid Habib. Ka gane ai ko? A sa tafsirin Allama Sayyid Ibrahim Zakzaki ya fi, wallahi na malam ya fi malam. Ka saurari na malam ya fi naka. Kai ma zauna a gaban sikirin. Kuma wannan strategy din in ba ku sani ba, da shi ne Imamu Khomeini ya nasara a Iran. Ba ku da labari? Lokacin ma ba bidiyo, amma daga Faransa Imamu Khomeini abin da yake sai ya audio, sai ya magana ta waya da waya irin landline ɗin nan ta da. In yayi daga Iran kuma sai a kara wayar a gaban rikoda, sai a ɗauki jawabin Imamu Khomeini. In an ɗauka sai a je a murza da yawa, sai a yi ta rabawa, ana sayarwa a gari, a yi ta rabawa, mutane suna saurare, suna saurare. To da haka suka yi wa sha bore. Mu ma idan muka ci gaba da sauraron Allama Sayyid Ibrahim Zakzaki, muka ci gaba da sauraron bidiyo ɗinsa da jawabansa, tunda yanzu Allah ya kawo mu lokacin sikirin, ko ba haka ba? To wallahi za mu iya murƙushe wannan azalumar gwamnati. Ka gane? Kuma in ka lura da kyau a kwana-kwanan nan ma a Lebanon, sai da Hassan Nasrallah, ka gane ai, baya fitowa bainar jama'a, baya fitowa saboda hare-haren azzalumai. Amma sikirin ta sikirin yake magana da yan uwa. Sai a samu katon hall, sai a sa sikirin TV kamar ko majigi ko irin dai nau'o'in sikirin haka nan, sai a haska jawabin, sai ka ga sai da Hassan Nasrallah ya fito, sai ya ta jawabi, ya jawabai da aji daga bakinsa. Ka gane ba daga bakin wani maballanta na ya murguda, ko ba haka ba? Daga bakinsa. To wannan saurare da ake a bakin Sayyid Hassan Nasrallah ya sa an kasa raba almajiran Sayyid Hassan Nasrallah na Lebanon, ya sa an kasa murguda musu tunani, ya sa an kasa wato ainihin canza su, ya sa ko da yaushe 'yan gwagwarmaya ne su. Ina fata an lura da wannan ko? Saboda haka muna sake jaddada wa jama'a cewa ana wannan tafsiri kullum a nan Husainiya ta Imam Rida. Allah subhanahu wa ta'ala ya karfafe mu wajen halitta. Kuma ma su ɗauki nauyi a fita da shi ba, amma saboda sun rena mu, saboda sun ga cewa ba za mu iya yin komai ba, sun ga cewa ba za mu iya zuwa mu cincirundo mu cika Abuja ba, mu zauna a ko'ina da ina, a nan za mu yi sahur, a nan za mu yi buɗe baki, a nan za mu yi tahajjud ɗinmu, a nan za mu yi karatun alƙur'aninmu, a nan za mu sa sikirin mu kalli tafsirin malam Zakzaki, a nan za mu yi komai. Inda za mu yi haka, to Allah ya za su yi da mu? Idan takamar su kisa, to su zo su yi harbin, su harbi iya wa'anda za su harba. Idan sun maka samu shahidai a nan rawun ko kuma abin nan kan maraba titi na Abuja, sai mu binne ɗan uwanmu wanda ya shahada, mu sa alama a gurin, mu ci gaba da zama, su kuma su ci gaba da kisa.
An fahimta ai ko? Don Allah za a daɗe ana haka? To me yasa ba za mu yi haka ba ƴan uwa? To muna ƙara kira ga ƴan uwa cewa mu yi wannan. Wannan abin da nake faɗa mai yiwuwa ne. Ya faru a duniya ba so ɗaya ba, ba so biyu ba. Idan da za mu yi mu ma Allah ta'ala zai ƙwato mana jagoranmu. Amma idan wayannan azzaluman sun ga ba da gaske muke ba, to wallahi kisa suke so su. Ka gane, an ba su ga uwar bari ba fa, ba fa za su saki bawan Allah nan ba. Muna ƙara kira ga ƴan uwa a ƙara dagewa, a ƙara daurewa, a ƙara cijewa. Wanda larura ta gaske karɓaɓɓiya a shari'a ta hana shi zuwa Abuja, to ya tabbatar ya taimakawa wato ainihin waɗanda zai iya taimakawa wajen shiga Abuja nan, musamman a wannan watan na azumi. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya jibanci al'amuranmu. Ina ga cewa zan dakata a nan. Ina mai ƙara jaddadawa 'yan uwa cewa wato mu ƙara wato ainihin haƙuri, mu ƙara juriya. Wannan abin da yake faruwa ya kusan zuwa ƙarshe. Masu iya magana suna cewa aski in ya zo gaban goshi ya fi zafi. Dafi muke da faraji, dafi muke da buɗi. Bari in ƙara fito da abin fili. Jagoran mu Allama Sayyid Ibrahim El-Zakzaky daf yake da dawowa cikin mu. Kuma jagoran mu, maulan mu, ma'abocin wannan zamani daf yake da bayyana. Saboda haka azzaluman nan daf suke da su halaka. A daf muke, ka daure a tafi da kai, a kai da kai ƙarshe. Kar ka yadda shaiɗan ya yaudare ka. Kar ka yadda shaiɗan ya amfani da kai wajen yi wa azzalumai aiki. Idan ya zamana shaiɗan yana tunzura ka, shaiɗan ɗin nan na mutane ne ko na aljanu ne, yana nuna maka cewa kai ba za ka yarda ai abu kaza ba. Kai in haka ne sai dai za ka sa duka, za ka yi kutufo, za ka fasa baki, za ka sumar, za ka yi kaza kaza. To shaiɗan ne yake amfani da kai. Shaiɗan ɗin nan ko na mutane ko na aljanu, ka sani ko baka sani ba. Kuma ina yi maka albishir, ba za ka yi nasara ba. Mu a harkar nan mun sha wucewa da irin wannan marhalar. Masu yayin doke-doke, ko ba mu wuce da wannan marhalar ba? Mun wuce wannan marhalar. Mun baro a baya in baka sani ba. A baya an sha dukanmu saboda mu bar wato ainihin Malam Zakzaky. An sha yi mana wato ainihin sharri, an sha yi mana ƙage a garin nan. Amma yau sai labari game da waɗancan, ko ba haka ba? To yanzu ma an wasu suka ce sun ɗauki wannan, muna da yaƙinin cewa lokaci ya wuce ne. Har ila yau kuma komin dukan da za ka yi, kai ta duka, kai ta duka, kai ta duka, ba za ka yi nasara da kutufo ba. Harkan nan da kutufo ma ya tara mu. Yanzu jama'a yan uwa da suka taru a nan gurin, wa aka kutufa? Waye ya zo wucewa sai aka nauso bakinsa, sai ya gangaro nan wurin, sai ya zauna yana sauraron wa'azi tunda ya ji kutufo. To kaga kutufo ba zai magani ba, ko ba haka ba? Kutufo ba zai magani ba. Ta iya yiwa ka ce ai ni ma abin da yasa nake kutufan ba dan a saurari wa'azi ba, aiki na ya shiga. To in aikin ka aikin alheri ne, sai wani ya zo ya shiga, to kai alherin Allah ba zai hana ka ba. Ko baka lura ba? Zan ku tafi mutum dan ya shiga aiki na aikin alheri. A yanzu kamar sharan masallaci ko Husainiya, ni nake sharewa, sai wani ya zo ya share, sai na kutufe shi ce me yasa ka share? Alheri na nake samun lada, ka zo ka same min lada. Kai ma Allah zai baka lada in dan Allah kake yi. Idan kana kutufar wani saboda wannan aikin, to wannan ya tona asirinka, ba dan Allah kake ba dama.
Gaskiya ne.
In dan Allah kake yi, kowa ma ya zo ya yi. In ka zo ka fara kai ɗaya fit fit fit, sai wani ya riga ka fit fit ya gama, kai ladan ka za a baka ka share masallaci gaba ɗaya. Me naka na asara, me naka na duka? An gane ai ko? Kutufo baya jawo ai nasara. Dan Allah, kun taɓa jin sunan wani mazhabi ko wani addini kutufoniya? A ce ga wani addini saboda tsabar iya duka da kutufo da suke da shi, to mutane da yawa sun yi imani da su. Saboda idan ka zo suka yi maka wa'azi suka ce kai ka ji tsoron Allah, kai ka shiru ka, in ka ki sai tam tam, suka ce na yarda, na yarda, sai shi ke to dawo daga nan, da kai ne kai gaddama ai. To da haka suka tara mutane. Ka taɓa ganin wannan? To yau ne kuma za a yi haka? To kutufo ba zai iya tara mutane ba. Kutufo ba zai iya wato identifying cewa kai mai gaskiya ba ne. Ka gane ai ko? Gaskiya ita sunanta gaskiya. Kuma mu a harkar nan muna gane gaskiya ne da koyarwar Allama Sayyid Ibrahim El-Zakzaky. Gaskiya ita ce koyarwar wa?
Allama Sayyid Ibrahim Zakzaki. Yanda Malam Zakzaki ya fassara mana addini shi ake cewa gaskiya. Saboda haka muna fatan yan uwa za a dawo kan koyarwar Malam Zakzaki, mu zama uwa ɗaya uba ɗaya, wato ainihin masu aiki tare. Allah subhanahu wa ta'ala ya jibinci lamarinmu. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi ajma'in at-tayyibin at-tahirin.
Ya harbe idan El-Zakzaky wailahu wa abba, waye ya harbe idan El-Zakzaky Husaini? Waye ya harbe idan El-Zakzaky? Da ido ake karatu, da ido ake rubutu. Wailahu da ido ake karatu, da ido ake rubutu, da ido ake duk motsin da ake biyan bukatu. Da ido imamu na Zakzaki ke ba mu karatu. Masa'ib kan masa'ib suka samu ɗan Husaini. Wawa abba, waye ya harbe? Fata nake yan uwa duka mun gane misalai. Ya kace in ka buɗe ido ka kalli iyalai. Mai nazari idan sayyida an kashe iyalai. Mu tashi don mu dafawa ɗan gidan Husaini. Wailahu wa abba.